أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. A 'yan uwana 'yan Nijar, a gurguje muna ƙara ta'aziyyarmu a kan sojojinmu da suka rasu a abin da ya faru a ranar 18 ga watan 6, shekara ta 2021. Allah Ubangiji ya yi musu gafara, Allah ya ji kansu. Wanda suka jikata, Allah Ubangiji muna roƙon Allah ya taimaka, ya gaggauta ya ba su lafiya su dawo cikin iyalansu. Iyaye da masoya da 'ya'ya wanda suka bari, Allah ba su haƙuri, Allah kuma ya ba su ladan masibar da ta same su. A 'yan uwa 'yan gwagwarmaya ko kuma 'yan Nijar gaba ɗaya ko kuma duk mai kishin ƙasa, dukkanmu gaba ɗaya. A gurguje na shaurari social media daga abin nan da ya faru zawa wannan lokacin da ke wannan magana. Yau muna 21 takriban watan 6, shekara ta 2026. 'Yan uwa, akwai abubuwa da dama da suka faru wanda akwai kurakurai da mu 'yan gwagwarmaya muke aikata a social media. Ya kamata mu lahaza wannan mulahazar. An kawo hari a cikin birnin Niamey, an kawo hari a kusa da babban filin jirgi na Niamey. Lalle wannan abu ne abin damuwa, abin jimami, amma fa sai mun yi hattara, sai mun yi taka tsantsan. Ba wai kamar yadda muka ɗauka ba ne ba al'amarin fa yake, domin mun ɗauki wata kuwa da wani ƙarfi mun bai wa 'yan ta'adda wanda gaskiyar magana ba su da wannan ƙarfin. Muna nema mu taimaka musu da bakunanmu da kawunanmu, su kuma dama alal haƙiƙa abin da suke buƙata kenan. Mun san abin da aka ya zo abu ne mai damuwa, amma fa a tsarin ba wai ya kai damuwar da mu muka ɗauka muke yaɗa ta yanzu a kan social media. Muna biya wasu 'ya'yan banza, 'ya'yan wohi, maƙiya ƙasa, maciya amanan ƙasa, 'yan siyasar banza, 'yan siyasar wohi, mutsiyata, wanda ba su damu da al'umma ba, wanda su ne asalin suka kai mu cikin wannan halin, asalin su ne suka kashe ƙasar, suka lalata mu, su ne kuma suka kawo mana ta'addancin gaba ɗaya. Muna taimaka musu da sunan kare ƙasarmu, da sunan son ƙasarmu. Mun koma muna maganganu akan social media, Nijar ba lafiya, Nijar ba tsaro. Wannan kuskure ne gagarumin sa muke yi wa kanmu da kanmu. Muna ɗaukar wuƙa ne muna bugawa cikkunanmu. Ya kamata mu yi taka tsantsan, mu yi hattara da wannan maganganun fa. Su wayanda suka kawo wannan harin mutum nawa ne a hankalce? Muƙaddara mutum 100, muƙaddara mutum 200, muƙaddara mutum 300. Hal mutum 300 zai ci ƙasarmu da yaƙi ne? Ba zai taɓa yiwuwa, ba zai taɓa faruwa ba. Da me suka zo ne? Wani makamai ne suka zo da shi? Wallahi ni ban ga wani makami wanda suka zo da shi ba wanda har za mu dinga kukuta su muna ba su ƙarfin da ba shi ba. Wannan mu ne a yanzu muke so mu ci kanmu da yaƙi da kanmu. Ba tsaro, sojojinmu kaza, a gwamnatinmu kaza, su kuma dama haka suke so. Wancan lokacin da na yi sautiya ta farko a game da abin da ya faru a wannan filin jirgi, na yi magana na kwatanta wa al'umma wa'annan da kuka sun kawo hari ba su ba ne 'yan ta'adda, su wannan wasunsu yaudararsu aka yi. 'Yan ta'adda suna nan a cikin manyan hotel a kwance, wasunsu kuma suna waje a kwance a ɓoye. Wa'annan zamna gari banza ne, wa'annan wawaye ne, wa'annan su ne jahilai da ake ɗauka ana yaudara. Amma alal haƙiƙa 'yan ta'adda suna nan a kwance a cikin manyan hotel, suna nan da kwamfutar a hannayensu. Yanzu duk abin da ake kuma suna nan suna rubuce-rubuce, suna amfani da mu 'yan ƙasa, suna jeho saƙonni, suna jeho kuma wasu ɗaiɗaikun irinsu wanda daga can Ya ce za a kawo hari lokaci kaza, duka wannan ƙarya ce, farfaganda ne, kuma ƙarawa 'yan ta'adda ƙarfi ne kawai ake ta baki ta hanyar social media. Ya kamata 'yan uwana 'yan gwagwarmaya mu sake salo, mu san abin da muke ciki. Kar ka sai data da kuɗinka, ka sai waya da kuɗinka, da sunan kare ƙasanka, da sunan kare al'ummarka, kuma ka taimaka wa 'yan ta'adda da dukiyanka. Ka ɓata lokacinka akan taimakon 'yan ta'adda ba tare da ka sani ba. Ka taimaka wa maƙiyan ƙasarka ba tare da ka sani ba. Sai mun yi hattara. Na fahimci wannan abu ya susuta mu gaba ɗaya. Muna neman mu koma kamar mata, sai tsugunni tsoma muke, sai tsegumummuka na banza na wohi. Eh, an samu kurakurai, na'am. Ba ta wannan hanyar ya kamata mu ja hankalin gwamnatinmu ba, ba kuma ta wannan hanyar ya kamata mu baiwa gwamnatinmu haɗin kai ba. Ya kamata mu san a wani zamani muke ciki, a wani lokaci muke ciki. Duk al'ummar da kaga an rusa ta, da wannan cece kucen ne aka ci nasara a kanta, ba da yaƙi da ƙarfin bindiga ba. Ina so in ƙara haska muku. Na'am, mun samu asarar sojoji guda 11. Wannan ba ƙaramar asara ba ce ga duk mai kishin ƙasar shi, ga duk mai son ƙasar shi. Na'am, wannan asara ce babba, amma fa bai kai ba mu ɗauki al'amarin kamar yadda muka ɗauka, ya zamana kuma muna cin mutuncin ƙasarmu, muna wulaƙanta sojojin, muna wulaƙanta tsarin tafiyar da ƙasarmu. Wannan fa gaskiyar magana taimako ne muke baiwa maƙiyanmu. Taimako ne, in baka sani ba ka sani. Taimako ne muke taimakawa maƙiyanmu da kawunanmu. Ya kamata mu yi taka tsantsan da abin da muke ciki. Alhali gaskiyar magana, harin da aka kawo bai wuce minti 15 zuwa minti 30 zuwa awa guda aka daƙile shi ya ƙare. Amma a social media ya kamar an zo an yi wata mubaraza ne, an gwabza ne a wasu da wasu bataliya ta sojoji da sojojin ƙasar Nijar. Mun ƙasƙantar da sojojin, mu da su kamar ma ba su yi komai ba. Shi ko harin bai taka kara ya karya aka murje shi aka gama da shi ba. To shi ya kamata mu ɗauki ƙoƙarin wannan da sojojinmu suka yi, da ƙwarewar da suka nuna, da irin bajinta da suka nuna, mu yaɗa wa social media, ba mu dinga yaɗa 'yan ta'adda suna da makamai sun yi wani, ba su da makaman komi. Ni tsakanin da Allah ba ina faɗa ba ne wai ko don wata manufa. Ni ban ga wani makami wanda zai tasa mana hankali ma da suka zo da shi asalan. Makami ɗaya ne kawai wannan da aka zo yanzu ake nema a yi amfani da social media kuma a musu aiki, kuma a musu jihadi a kyauta, a sadaka fi sabilillahi. Wannan shine abin jin ciwo na ne. Wannan shine ra'ayina a wannan abin da ya faru. Ina jan hankalin 'yan gwagwarmaya, kar mu dinga cika ruwa a wannan tsari. Lalle ya kamata mu ja hankalin shugabanninmu akan a canza salo, a canza tsari, mu ja hankalin 'yan uwanmu 'yan ƙasa fiye da da, amma ba wai mu baiwa ba 'yan ta'adda ƙarfin da ba su da shi. Amma kuma alal haƙiƙa a tafiyar kaman muna so mu ba su wani ƙarfi, mu ba su wasu fawa. Su ko dama hakan suke so. Asasan asalin harin gaba ɗaya, hadafin shi menene? Hadafin shi i'lan al-harb, dan su nuna cewar su suna da ƙarfi, za su iya, za su yi. Wallahi ba sa komi kuma ba sa iyawa. Maganar gaskiya fi sabilillahi, da suna yi da ba yau za su yi ba. Da wannan nake so 'yan ƙasa ku gane, ƙasar Nijar Allah ya kare ta, kuma sojojin ƙasarmu suna tsaye tsayin daka, kuma a tsare take. Kar ku manta, akwai ƙasashen da suke maƙotanmu ne, kuna kallo yadda ake kama bani Adam. Na rantse da Allah, awakin Nijar sun fi mutanen wannan ƙasar jin daɗin rayuwa. Wallahi awakin Nijar da dabbobin Nijar da shanun Nijar da jakkan Nijar da raƙuman Nijar, wallahi tallahi sun fi al'ummar wasu ƙasashen tsaro yadda sojojin wannan suka tsare su. Muna kallo da sojojin da komai, sai ƙarya ta baki da yaudara sun kasa tsare al'ummar ƙasashensu, amma ba su fito suna irin wannan wautar ba da muka fito muna yi. Kar ku manta, sojojin Nijar mutane ne. Kar ku manta, Niamey ba a katange take ba a ce an kewaye ta gaba ɗaya. Bani Adam Yana da dabara da yawa, zai iya shigowa ta kowace hanya cikin garin Niamey. Lalle sai dai a iya ƙoƙari a sa ido, a ƙara tashi daga barci, amma ba wai dan 'yan ta'adda ba har sun samu ƙarfin da mu muke nema mu basu. Wannan kuskure ne babba, bai wa ɗan ta'adda wata fawa wadda mutum nawa ne duka 'yan ta'addan suka zo har za su fi ƙarfin sojojinmu ne? Bal mutanen da aka danka musu kamar fara, 'yan farar hula, 'yan gari suke kawo musu kamar suna gudu, amma kuma muke hawa social media muna so mu ba su wata irin fawa wadda dama su ita ce suke nema. Duka hadafin abin a yayata wa duniya babban birnin Niamey ba ya da tsaro. Babban birnin Niamey, balma wasu za su ce 'yan ta'adda ai sun kama shi ma, ana nan ana gumurzu da su. Alhali mu ne da kanmu, da sunan kare ƙasarmu, da sunan son ƙasarmu, muke nema mu taimaka musu ba tare da mun sani ba. Wannan kuskure ne babba, 'yan gwagwarmaya. Ya kamata mu shiga taitayin mu. Ƙasar Nijar, alhamdulillah, muradin da mukiya suka so da ita da ba'adin tsohin 'yan siyasa, wasu 'yan siyasar mu, wasu ba ma 'yan siyasa ba ne ba, kawai wata maslaha su ce suke bi. Wani kuma wannan mulki yana zama mishi barazana saboda yana da laifuffuka a gindinsa, yana jin tsoron a cimma guri, a zauna lafiya, a waiwayo kan shi, yana ga gara a tasa hankalin wannan gwamnati don ya zauna shi kuma lafiya lau. Duka wannan shine abubuwan da suka taru. Hadafin kai hari a babban birnin Niamey kuma a babban filin jirgi na sauka da tashi na jiragen sama a cikin babban birnin ƙasar Nijar, hadafin shi menene? A nuna wa duniya ƙasar Nijar ba ta da lafiya. Ba wai hadafin shi ba su ci yaƙi kamar yadda har mutane suke wasalawa suna nunawa. Akwai jahilcin al'amarin. A'a, su ci yaƙi mai, amma ba wai da yaƙi na mubaraza gaba da gaba da sojojin ƙasa. Sun san ƙarya ce, kai ka san ƙarya ce, ni na san ƙarya ce. Wa'innan tsirarin mutanen ƙarya suke, su ci sojojinmu da yaƙi ba za su iya ba, ba ma kama hanyar ba, ba shi bane hadafinsu. Hadafinsu wa'inda suka turo su suna can a kwance a makwabta, wasu a cikin gida a ɓoye ba tare da ka san wane ne wannan ba. Su kuma daga nan su kama aiki. Daga fara wannan harbe-harbe sun fara aika saƙonni na ƙarya na mugun abu a duniya don a shawwasha wa duniya fuskar Nijar. Saboda mai? Saboda tattalin arzikin ƙasar Nijar kar ya dawo ya zauna kamar yadda ya fara barazana a ƙasashen Afirka da manyan ƙasashen da ake tamaka da su ne Afirka. Yau tattalin arzikin Nijar ya fara gogayya da su. Wannan abu baya musu daɗi, ba sa jin daɗi muƙiyan ƙasa, domin su gurinsu ƙasar ta faɗi. To shine suke so idan suka kawo hari suka samu suka yi wata ɓarna, wa'annan sun san dama za su mutu tunda suka zo, amma masu aikin suna can a zaune, sai su yi rubuce-rubuce su aika wa duniya, gidajen talabijin na Faransa da Amerika da sauransu, ga abin da ke faruwa a ƙasar Nijar, kuma ƙarya ce za su rubuta don a soki lamirin ƙasa, saboda masu son su zo ƙasar su saka hannun jari, a yi kasuwanci, a yi business ko diplomasiya da ƙasashen duniya, ba sa buƙata haka, domin sun yi wa duniya ƙarya. Sun ce Nijar ta zama sanuwar ware, sanuwar ware, kuma sun ga ba haka bane ba, kuma duniya ta shaida ba haka bane ba. Wannan ɗan diplomasi ya zo, wannan ambassador ya zo, wannan ya turo ambassador ɗin shi, wannan abu yana ɓata musu rai, yana musu ciwo akan su ba haka suka faɗa ba, ga ƙaryace-ƙaryacen da suka faɗa, kuma ga Faransa ta ɗauki kuɗi ta ba su don su ɓata sunan ƙasa, don su ɓata ƙasa, don su lalata tattalin arzikin ƙasa, kuma ga ƙasa tana ci gaba. Ina mafita take? To shi ne Turawa suke ƙara musu matsi. To kuma yaya kai ɗan ƙasa da kake ƙaunar ƙasarka, kake kishin ƙasarka, za ka sai data da kuɗinka, waya da kuɗinka, ka ɓata lokacinka don ka taimaka wa waɗannan mutanen ba tare da ka sani ba? Ya kamata mu san abin da muke yi. Gaskiyar magana, ma'alashi 'yan uwana, ku yi haƙuri. Na biyo social media da yawa, na fahimci abubuwan da ake faɗa akwai kurakurai da yawa a cikinsa. Kuma fi sabilillahi ba haka ya kamata mu yi ba. Ya kamata mu nuna kishin ƙasarmu, Kuma alhamdulillah, abin da sojojinmu suka yi ya fi ƙarfin 'yan ta'addar. Kenan kamata mu ɗaga fawar sojojinmu da gwamnatinmu, abin da suka yi da irin tanadin da suka yi na kare talaka, na kare ƙasa. Amma sai muke nema mu nuna kamar 'yan ta'addar wannan suna da wani ƙarfi wanda yake wallahi ba su da ƙarfin komai. Ƙarfin su ƙarya da yaudara. Yaƙi na ake so a ci mu arha, a banza a wohi, a banza a wohi. Ni ina kishin ƙasata, ina kuma ƙaunar ƙasata, kuma ina son ƙasata ta ci gaba, kuma ina ƙaunar 'ya'yan ƙasata, kuma ina ƙaunar gwamnatina. Wa anta kazalik, haka kana ƙaunar ƙasarka, ke ma kina ƙaunar ƙasanki da gwamnatinki da gwamnati. To kamata ya mu haɗu mu kama wa gwamnatinmu, ba mu ya ce mata baya ba. Domin wata magana da zaka ji ɗan gwagwarmaya yayi, alal haƙiƙa sukar ƙasar shi yake yi da cin mutuncin ƙasar shi, amma ba tare da ya sani ba. Maganganu tsegummuka ba namu ba ne ba. A yanzu ba wannan lokaci ke gabanmu ba. Abin da ke gabanmu, menene zai fidda mu, menene zai ƙara mana tsaron ƙasarmu? Kuma baicin haka, mu ɗaga hannu, mu yi sujada, mu yi wa Allah godiya, ya kare ƙasarmu. Kuma haka zalika sojojin Nijar sun aika wa muƙiyan ƙasar Nijar saƙon da ba su taɓa tsammaninsa ba. Na'am, sojojin Nijar sun fiddo jarumtakarsu, kuma wallahi ba ina faɗa ba haka nan. Na'am, jarumai ne, kuma jarumai ne, kuma jaruman jarumai. Na'am, kuma suna kishin ƙasa, kuma suna son ƙasa, kuma sun kare ƙasa da yarda Allah. Da haka saƙon da suka aika wa duniya, saƙo ya kai inda ya kamata ya kai. Kenan bai kamata ba kuma mu da bakunanmu mu lalata wannan nasarar da muka samu, mu taimaka wa maƙiyanmu su ci nasara kanmu. Ina ƙara tabbatar muku, wa'innan da kuka gani, wannan cale-calen da aka turo, wallahi ba su ba ne 'yan ta'adda na haƙiƙa na gaskiya. Wannan wasu wallahi yaudarar su aka yi, wasu an shigar da su ne ba tare da sun shirya ba. Amma 'yan ta'adda na haƙiƙa na gaskiya suna nan a cikinmu tare da mu. Wasu suna kan madafan iko, wasu kuma a ɓoye suke. Wa'innan mutanen da za ka ga sun fito suna murna an kawo hari a ƙasar Nijar, ina maka rantsuwa da Allah, wa'innan su ne 'yan ta'adda tantagarya cikakku. Duk wanda zaka ji ya ɗaga baki ya ce wai shi ɗan adawar gwamnatin ƙasar Nijar na gwamnatin soja, idan kana neman ɗan ta'adda na haƙiƙa na gaskiya, wannan shi ne. Ya kamata kowa ya san da wannan ɗan ƙasa. Kuma ina kiran 'yan ƙasar Nijar, maza da mata, ba lokacin wasa muke ba, ba lokacin siyasa muke ba, lokacin gina ƙasa muke. Ya kamata kowa ya kama a gina ƙasa, mu taimaka wa ƙasarmu, mu taimaka wa kawunanmu da kanmu. Kar mu tsaya muna yaudarar kanmu. Kar mu tsaya wai maganar tsegummuka, cece kuce, mun koma kamar mata, matanmu ma sun kusa fin mu idan mun tafi a wannan tsarin. Yau in muka tafi a wannan tsarin, a banza a wohi za a zo a cinye mu da yaƙi. Wallahi arha tubus za a zo a karya ƙasar, a karya mu, a lalata mu. Kada Allah ƙaddara, kada Allah ya kawo. Mazaje, ku tashi ku sake tsari. Ku tashi ku zama, ku amshi sunayenku na mazaje. An san namiji da mazakuta, an san namiji da magana cikakkiya ta mazaje, ba da wasa ba. Amma mu zo muna tsegumummuka, namiji, la wallahi, wannan ba siffa bace ta mazaje. Idan kana da wani abu wanda kake ga shine daidai a ƙasa, ka fito ka hau social media ka aika saƙo zuwa gwamnati. In kai har namiji ne cikakke, amma ba tsegumi da fitina. Ka fito ka aika saƙo. In gaskiya ce kake da ita tsakaninka da Allah, ka tabbata abin da ka faɗa gaskiya ne, ka aika saƙo duniya kowa ya ji. Idan kanka za a cire, a cire kanka akan ka faɗi gaskiya. Wannan ita ce hanya ta gaskiya. Amma tsegumi, a kaza, a wane ne, wannan bai kai mu ci gaba. Wannan shine ainihin abin da ya lalata mulkin ƙasar Nijar tun fil azal. Wannan tsegumukan namu shine ya watsa ainihin har mulkin siyasar da aka yi, shine tozarta ƙasar, ya lalata ƙasar. Wannan tsegumukan irin namu. Ya kamata mu canza salo. Namiji ne kake, kana kishin ƙasarka, kana son ƙasarka, kana son al'ummarka, ka fito ka aika saƙonka. In yanka ka za a yanka ka. Gaskiya ka faɗa kawai. Wannan shine maganar gaskiya. Amma tsegumi, fitina, ke za a ci gaba? Yo, ko gidanka, gidan 'ya'yanka da tsegumi zai ginu ne ya gyaru? Yo, kai mai gida da tsegumi za ka iya gina gidanka ne?
Yo kai yanzu da tsegumi za ka iya raba 'ya'yanka su zama 'ya'ya masu nagarta mazaje? Ba zai taɓa faruwa, ba zai taɓa yiwuwa ba. 'Yan Nijar, lokaci ya yi mu sani in ba mu sani ba. Gwagwarmaya ta neman 'yanci yanzu ne aka fara ta. Wasu suna ta mamaki, yau da an ce muku kyauta za a samu 'yanci ne? Yau da aka ce muku kawai shikenan, kawai galala shikenan mun samu ƙasa, kawai shikenan tubus, kawai sai kowa ya arziki, kowa je kwance kawai a gidan shi. Kai, wallahi mu tashi, za mu tashi. Addinin wannan da muka iske shi, kawai sai in ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shiga addini, gobe shiga masallacin sallah, ba haka aka same shi ba. Sai da mazaje suka sadaukar da rayuwarsu, suka ɓata dukiyarsu, suka ɓata rayukansu, suka fito suka yi mubaraza, aka kashe, suka kashe. Da haka muka iske wannan addinin. Haka zalika ƙasar mu ba ma samun ta haka nan a banza wa galala. In za mu tashi, mu tashi. Ba wani abu ba ne bako wai cewan a ƙasa, a'a, dama kowa sai rariya ya san ta yi zuba. Da aka shirya neman yanci dama an san abin da zai je ya zo. Mu tashi kawai mu kare ƙasa, mu tashi mu gina ƙasa, mu tashi mu goyi bayan sojojin ƙasar mu. Wannan shine magana ta gaskiya, amma tsegumi da fitina da shirme da wauta ba ta kai mu ci gaba. Wannan shirme ne muke yi. Ya kamata yanzu ne za a yi gwagwarmaya ta gaskiya, yanzu ne za a gina ƙasa. Na'am, yanzu ne za a yi aiki. Kawai aiki ne za a tashi mazaje kowa ya kama a gina ƙasa, a canza ƙasa, canza tsarin ƙasa. Yanzu ne aiki yake. Yau da kyauta muke tsammanin za mu samu ƙasa? Kyauta haka nan a banza wai? Yau wace ƙasa? Su Turawan da muke magana suna sun yi kaza, yau su a banza suka samu 'yancin su ne? La wallahi, wahala suka sha, suka yi yaƙe-yaƙe, suka zub da jini. Yau yanzu ba ga Isra'il nan ba, ba ƙasa bace take so ta zauna lafiya lau? Ƙasa ce take so ta gina, ta yi ƙasa, amma abin ya ci tura. Kullum barna ake, ta kashe a kashe, ta kashe a kashe, yau kusan shekara 70. Yau kuma mu shikenan sai mu zauna mu samu ƙasa a banza wai kawai ɗan abu bai kai kawo ba, sai fitina, sai tsegumi. A wane ne? A ba wani wane ne, fitowa za ka yi ka zama namiji cikakke, ka kare ƙasarka, ka kare 'yancin 'ya'yanka in kai ɗa namiji ne cikakke. Ba wasan ƙasa ba, ƙasa ce ake yi wa, kuma dole a gina ta, kuma ba ta ginuwa da wasa. Wasa baya gina ƙasa. Lokaci ne Allah ya kawo. Wannan bai sawa mu ja da baya ko mu karaya. Yau in ka san daga wannan haka karaya, dama da farko da me ka fara? Yau san su aka kora ba ƙasar. Kuna tunanin tsayuwa a gaban Turawa a yadda muka samu gurɓatattun shugabanni suka sallama musu ƙasa, suka ba su ƙasa, suka maida mu bayi, suka maida mu 'yan bara. Kuna tunanin a banza za mu samu 'yanci ne? A da an fara abu, a ni na haƙura, a wane ne, a koma, a koma ina? Yani a koma a maida uwayenka bayi, 'ya'yanka bayi, kai bawa? Lokaci yayi na kowa ya san abin da yake yi, kowa ya tsaye da ƙafafun shi, kuma kowa ya shirya a kare ƙasa. Amma ina 'yan ta'adda suke? Me suka yi mana ne? Ina harin da suka kawo wanda har za a kukuta shi? Yo, ba ku san ba dama da aka gina ƙasar sai da aka yi sojoji? Yo, ba ku san ba garin Niamey ɗin dama a cike ke da sojoji? Yo, duk kawai hakan dan su dinga yawo suna jin daɗi ne aka ɗauke su? La wallahi, dan su kare ƙasa. Yo, me yasa su kare ta? Me yasa in ka gina gida kake sa ƙyaure? Kenan kana tunanin in baka rufe wani zai iya zawa shiga. Da haka ba wani abu ba ne bako. Kamar asibiti da aka gina, me yasa aka gina ta? Ai ba mugun fata ba ne ake, amma an san inda lafiya za a yi rashin lafiya. Shi yasa aka gina asibiti, aka yi dakatira, wasu suka ɓata lokaci suka je suka karatu, su karanci cuta kaza, ta kasu kaza, dan sun san wani zai rashin lafiya a kawo shi a mai magani. Haka zalika wannan tsarin gaba ɗaya haka yake, ba wani bakon abu ba ne ba wanda zai gigita mutum hankali ya rikita mu da gangan. Mun san dama arina wataran dole a kawo ƙasa hari, wataran dole ƙasa ta yi yaƙi. Ma'aruf ne. Me yasa ake tanadin kayan yaƙi? Me yasa ake yi sojojin ƙasa? Me yasa aka sayo jirage? Me yasa aka yi motocin yaƙi? Dan an san wataran a yi yaƙi. Ba wani bakon abu ba ne ba, ba kayan zina ba ne, ba kayan ado ba ne, kayan yaƙi dama kayan yaƙi sunan shi. Shi yasa aka tanada kayan yaƙi dama. Don haka ina kiran 'yan ƙasa, wannan kar ya sake firgita mu, ya tasa mana hankali. A'a, sai dai ya ƙara mana kuwa ta san ƙasarmu da kishin ƙasarmu. Amma bai kamata ba wani ɗan abun ya zo muna nema mu sai da kanmu, mu sai da ƙasarmu, mu sai da gwamnatinmu. Muna nema mu kwaye wa gwamnatinmu baya saboda abin da bai kai ka, kuma baicin gwamnati ta yi abin da ya kamata ta yi. Wallahi gwamnatin Nijar, na'am, Allah jazikum bi khair, kun yi wajibin, kun tashi da wajibin ku, na'am, kun yi duk abin da ya kamata, domin kun tanada kayan kare ƙasa, kuma kowa ya gani.
Kuma kun tana da sojoji jajirtattu, kuma an ba su training da ya kamata a ba su. Me kuke nema to kuma ku 'yan ƙasa? Ku tashi ku kama kawai a gina ƙasa. Wannan shine maganar gaskiya fi sabilillahi. Amma mu zo mu kama tsegumummuka da maganganu marasa kai marasa gindi a wannan gabar, a wannan lokacin, a wannan halin, za mu zama kuma na cin kanmu a wannan lokacin. To in mun ci kanmu mu 'yan gwagwarmaya da sauran 'yan ƙasa, shikenan, yani ma'anatu mun yi saranda kenan, mun sallama, khalas. Yani ma'anatu mukiyan ƙasar mu sun samu ƙasa, shikenan, a banza a wohi. Duk wahala aka kenan, aka kori wani, aka yi wane ne kenan, ta zama ta banza ta wohi. La wallah, ba gudu ba ja da baya. Muna tare da ƙasarmu, muna tare da gwamnatinmu, muna tare da sojojinmu. Haka zalika kuma mu jininmu fida ne akan ƙasarmu. Na'am, da mu da 'ya'yanmu mun sadaukar da rayuwarmu akan ƙasarmu. Gaskiyar magana, muna son ƙasarmu ta zauna lafiya lau. 'Yan Niger, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.